Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalinmu kashi na 13. Cikin kuka Umar ya ce ba Abdulhamid ne baban Abbas ba. Kowa a gurin sa ya zaro ido da mamaki, kenan a cikin su ne baban Abbas yake kome? Tambayar da kowa ya shiga yi wa kansa da kansa, amma babu amsa. Abban Hanifa kuwa ajiyar zuciya take tare da haɗiye wani abu kamar dutse a ƙirjinsa wanda tsawon shekaru ya tare masa ƙirjin, sai yanzu ya ji ya faɗa. Hanifa da suke tsaye da 'yan uwanta, murmushin farin ciki ne ya subuce musu. Cikin tashin hankali kuma Hashim ya ce, to waye uban Abbas? Ku ne ko kuma kun san uban nasa? Daman ku azzalumai ne? Haba, Aibi, a sanadin sharrin nan da kuka yi wa bawan Allah nan, kuka nesanta shi da ga uwa da ubansa masu matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Kuka dasa ƙiyayya mai zafi tsakaninsa da mu 'yan uwansa. Kun sa Abdulhamid ya amsa sunan shege mara asali a dalilin wannan masifar da kuka jefa bawan Allah. Ku sani ko haƙƙin uwarsa mahaifiya da kuka raba ta da ɗanta, Allah sai ya saka mata. Ƙanwarsa ta mutu da baƙin cikin abin da aka ce yayi. Duk da har ta mutu tana zargin sharri aka yi masa, ashe gaskiya ne, kun ci amanar zumunci. Bashir ya ƙarasa maganar hawaye na zubo masa a ido. Baffa Hamza da ya kiɗime da ya ji wannan zance, ga wani zafi da yake ji a kansa, ga jikin girma, ya taso ya shaƙo wuyan Bashir yana cewa, ku yi mana bayani, munafukai marasa tsoron Allah. Cikin ƙaraji da masifarsa wadda ta zame masa kamar a halittarsa take. Shiru suka yi suna kuka. Daga can cikin ƙarfin hali Ibrahim ya ce, ko ba ku tambaya ba za mu faɗa, domin mun yi nadama a rayuwarmu, mun ga masifa ta ɓoye da ta zahiri kala-kala, kuma mun san haƙƙin Abdulhamid da Na'ima ne ke bibiyar mu. Ya ajiyar zuciya sannan ya ƙara da cewa, kamar yadda kuka san kowa ya san labarin Na'ima yadda ta samu cikin Abbas, to gaskiya wannan shiri ne wanda muka tsara shi da taimakon haɗin kan junanmu. Wato ni Ibrahim da kuma Bashir, Umar da marigayi. Asalin soyayyar Na'ima ta Bashir ce da Umar, amma an fi saninta ga Bashir dan soyayya yake wa Na'ima mai zafi. A kuma wannan lokacin ne Umar shi ma ya bayyana son da yake wa Na'ima. Kowa a gurin nan ya san Na'ima ta yi kyau a wannan lokacin a cikin 'yan matan cin. Sau tari in aka haɗu da Bashir da Umar sai sun yi faɗa har kansu ya so rabuwa. Ana haka aka sa bikin da za a yi na Adamawa, muka haɗu a nan muka ji labarin shigar saurin da Abdulhamid ya yi wa Bashir da Umar. Jin haka ya sa suka haɗa kai da Bashir da Umar. Dan dai da Abdulhamid ya auri Na'ima gwara su haƙura ɗaya ya samu a cikinsu. Mun yi tunani iya tunani amma ba mu samu mafita ba. Bashir ne ya ɗago ya ce in har za mu rufa musu asiri shi yana da shawara. Kowa ya kalle shi da mamaki, muka ce me zai hana? A nan take ya faɗa mana uzurinsa ko na ce shawararsa. Nan take Umar ya ce shi ba za a taɓa wannan haukan da shi ba. Dukkanmu ma sai tsoro ya shiga zukatanmu, amma kuma shi Bashir ya ce wannan ce mafita, don shi ko kisa in ta kama zai iya yi akan cikar burinsa. Umar ya ce to kana nufin kai zaka aure ta kenan in ka ɓata mata rayuwa, kuma ta yaya za mu kuɓuta a gane ba mu ba ne? Shiru Bashir ya ce za mu laƙa wanne daga baya mu ce za mu aure ta don mu rufa mata. Ke da kishi Umar ya ce kenan dai kai za mu rufa wa asiri, kai yadda ka so, ni ko oho. Lamarin da ya tada tsaniya a tsakaninsu. A nan take marigayi Muktar ya ce yana da shawara. Muka ce muna jin sa. Shine ya ce duk wanda ya samu nasarar keta haddin Na'ima to shine zai aure ta, kuma dole ɗaya rufa wani asiri a cikin su. Don aminta ba ƙarya ba ce. Umar cikin tsoro ya ce ba zai iya wannan abun ba, yana tsoro. Bashir ya ce zai iya kuma babu fashi in dai sun yarda za su rufa masa asiri. Umar ya yi shiru yana tunani, a take kuma ya amince domin sosai yake son Na'ima shi ma. Haka muka tsara yadda komai zai kasance, muka je har gun malamai karɓar sa'a. Wanda a nan ni da Muktar muka sa a yi mana aiki akan matan da za mu aura. Muktar ce in komai ya tafi daidai mu ce mun ga Abdulhamid a lokacin, kuma mu kira sunansa Na'ima ta ji. Tun daga fitowar su Na'ima da DJ da sauran 'yan mata a kan idonmu, kuma a lokacin ne muka ji labarin tafiyar Abdulhamid. Muna can muna shawarar wanda tafiyar ba ta yi mana daɗi ba, amma duk da haka muka ɗaura aniyar da muka ƙulla ba fashi. Sai dai mun rasa yadda Na'ima za ta faɗa tarkonmu. Can sai ga ta mun hango ta, mun ga tahowarta. A take muka tsara yadda muka yi komai ya kasance, sai dai Umar shine ya fara keta haddin Na'ima, shi Allah ya kaddara wa, dan ya ce da ya tsaya Bashir ya ci mutuncinta a gabansa gwanda shi yayi. A nan ɗin ma da ƙyar muka yi ƙoƙarin janye Bashir, ni da Muktar, don cewa shi ma sai ya afka mata, amma kuma ya shammace mu ya aikata mata, wanda shine ta suma muka bar ta a gurin. Muka tsere muka gudu, duk da ba haka muka tsara ba. Sosai suka sha faɗa tsakaninsu, har Bashir na cin alwashin fasa ƙwan kowa ya sani.
Amma muka lallaɓa shi ya yi shiru. Ko a gurin jikinsa mutuwa yayi yana kallon Abdulhamid da tausayi. Na'ima ko zubewa tai tana marayan kuka. Ibrahim ne ya ci gaba da cewa bayan tsarinmu ya yi daidai, kwatsam sai ga ɓullar ciki, wanda ya sa Umar cikin tashin hankali da Bashir ɗin kansa. Amma bisa shawarar Bashir da Muktar da ni ma kaina, muka ce a jira ta haihu mu gani na waye jariri, in ya so duk wanda ɗansa ne kuma shine dole zai aure ta. Ya karɓi ɗansa ya riƙe shi da amana tunda ya san ɗansa ne. A zuwan yayi wa Na'ima kara kuma za ta ƙara ganin ƙimarsa da soyayyarsa a zuciyarta. Lokacin da Ibrahim ya zo nan gurin zuwa yanzu kowa ya shiga tashin hankali wanda ba a misalta shi. A take kuma su Baffa Mustapha da Baffa Hamza suka faɗi aka yayyafa musu ruwa. Abbas kuwa tunda suka fara magana ashe suman zaune sai da aka ga kamar baya motsi aka ankara. Shi ma aka yayyafa masa ruwan ya farfaɗo da ikirarin sun cuce shi yana kuka. Bayan komai ya ɗan lafa sun farfaɗo, Hashim ya ce, kenan kun tabbatar da ɗan Umar ne shi yasa ya aure ta? Bashir ɗin ne ya ɗago da kansa ya dube shi ya ce, ba mu yi gwaji ba, Umar ne ya ce ya ji ya gani yana son Na'ima da ɗanta, baya buƙatar gwaji ko ɗan nawa ne. Hakan kuma ya yi min daɗi don Na'ima ta fita a raina a lokacin. Kuka ya saki yana cewa, ni ne silar komai, Umar ƙaddara ce ta hau shi wallahi. Don Allah ku yafe mana ko ma samu salama cikin lahiranmu. Umar ya gamu da jarabawa, yarinyarsa da ta rasu ta biya bashin zinar da ya aikata. Haka zalika matarsa ta biyu da ya aura a matsayin budurwa a bazawara ya same ta. Yana da ciwon shuga, hawan jini, duk shi kaɗai. Muktar kan ya rasu Allah ya bashi yara marasa ji kuma masu ɗauko masa magana, shi ma ya gamu da hawan jini. IB Ibrahim baya bacci, kullum cikin mafarkin Abbas da Na'ima da Abdulhamid. Shi ma ya samu rashin bacci da rashin kwanciyar hankali. Jininsa ya hau har da ciwon zuciya wanda tsorata da firgici ya haddasa masa. Dan duk cikinmu ya fi mu tsoro. Ni kuma gani babu ƙafa, ga hawan jini, ga shuga, ga ƙaddarar rashin auren ‘'ya'yana, yanzu haka Yusra ta bi duniya sam ta ƙi zaman gidana. Mun azabtu, mun yi nadama, don Allah ku yafe mana. Cikin tashin hankali su Alhaji Bashir suka fara neman yafiyar Na'ima da Abdulhamid. Na'ima ta ɗago tana kallon Umar da hankalinsa ke neman barin jikinsa ta ce, Baban Abbas, kai ne kuwa da gaske duk abin da aka faɗa haka ne? Kunne na yana aiki kuwa? Kuka ne ya ƙwace masa, yaran su ma duk sai kukan suka yi. Babban sa Abban Hanifa ya gyaran murya yana kallon kowa. Ya dawo idonsa kan fuskar ɗan uwansa Baffan Jigawa. Ya ce kowa ya shiru. Abdulhamid ya kira kai tsaye ya ce, ka yi haƙuri Abdulhamid, an cutar da ku da kai da Na'ima, amma don Allah ka yafe musu. Don Allah. Kowa na gurin Baffa ya kalla cike da mamaki banda Abdulhamid da ya sunkuyar da kansa kamar ba zai ɗago ba. Mintuna biyu ya ɗago ya ce, na yafe Babba, na yafe musu har abada. Idanunsa na zubar da hawayen farin ciki. Sannan ya ci gaba da godiya ga Allah don shi daman burinsa gaskiya ta yi halinta a gaban mutanen da suke masa kallon ƙasƙanci, kuma komai yayi daidai sai godiyar Allah. Yau ya ga amfanin jiran lokaci. Na'ima kuwa murmushi ta ɗago ta kalli Abdulhamid wanda ta ji matuƙar kunyarsa ta lulluɓe ta. Ta ce, ka yi haƙuri da irin abubuwan da na aikata ma. Na san na yi abin da bai dace ba, amma ka yafe ni Abdulhamid. Ɓacin rai da rashin sani ya ja na dasa ƙiyayyarka da ta yaranka a raina. Kuka ne ya kubce mata ya sa ta yi shiru. Umar ne ya ƙarfin halin kallonta cikin sarewa ya ce, Na'ima ki yafe min, ki yafe min don Allah, na san na cutar da ke. Murmushi mai ciwo ta yi bata kula shi ba. Ta kalli Abdulhamid ta ce, ka yi shiru Abdulhamid, ko ni ban cancanci yafiyarka ba, ko don ƙoƙarin hukunta ‘yarka da na yi? Ta kuma rushewa da kuka. Ɗagowa yana kallon inda take ce, na yafe miki kuma daman baki min laifi ba. Ko wace ce za ta iya yin hakan tunda ke aka taɓa, na yafe muku gaba ɗaya, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Su Bashir da Umar ne suka ƙara yi masa godiya da karamcin da ya yi musu, domin a zahiri kowa ya san shi aka cuta, don ita Na'ima cutar da aka yi mata an san an mata kuma an ja ta a jiki. Shi kuwa watsar da shi aka yi bayan kasurgumin sharrin da aka masa. Babban Jigawa ne ya ce, Na'ima kin ga abin da nake faɗa miki ko? Kin ga ranar jin kunyar Abdulhamid da ahalinsa. Ashe kina tare da uban Abbas? Allah ya yi miki liɗifi, da sai baƙin ciki ya kashe ki, da kin sa Abbas ya aikata abin da kika yi niyya. Baffa ne Hamza ne ya ce, Allah wadaran halin ku Bashir, duk abin da ya faru da ku ku ne kuka siya da kuɗin ku. Me za a yi da haihuwa irin ta? Baffa ne ya ce, a'a yaya, ka yi haƙuri, ni so nake komai ya wuce a nan abin da komai tun da sun yi nadama. Na'ima dan Allah ki haƙuri ki yafe musu kamar yadda Abdulhamid ya yafe musu dan Allah. Cikin karaya ta ɗago ta ce, ai Baffa bani da bakin da zan ce ban yafe musu ba, domin ko haka na san Allah ya saka mana, kuma na ɗauki hakan a matsayin ƙaddara.
Ba zan yi fushi da kaddara ta kamar yadda ne a baya ba akan Abdulhamid. Na yafe muku, Allah ya sa wannan shine kaddara mara kyau ta ƙarshe a rayuwar. Tare suka sauke ajiyar zuciya. Umar ya kalle ta ya ce, "Na fi kowa laifi a gurin ki Na'ima, amma duk da haka har ni kika yafewa?" Murmushi ta yi ta ce, "Umar, a zamana da kai ko na ki Allah na san kai mutumin kirki ne. Abin da ya faru na ɗauke shi a matsayin ƙaddara, sai dai ba zan iya zaman aure da kai ba. Amma dan Allah ka sauwaƙe min." Kallon ta yi cikin tashin hankali yana so ya magana, kakarin Abbas ya tsai da su yana aman jini, gurin ya ruɗe. Su Jafar suka ɗauke shi akan tafiya asibiti, amma jikinsa sai ya saki yana kiran "Mama, mama." Dole suka sauke shi, ta zo gurinsa da gudu ta rungume shi. Yana kuka tana kuka. Ya ce, "Mama, ki yafe min, mutuwa zan yi, ba zan iya ɗaukan wannan masifar ba. Babana ne shi amma ya bari na tozarta don gudun kunyar duniya, mama ki gafarta min." Umar ya matso a hankali ya ce, "Don Allah Abbas ka yafe min, nayi nadama," yana kuka. Gurin kowa tausayi ya bashi, wasu ma kuka suke. Hanifa jiri ne ya fara kwasar ta dan masifin nan da aka faɗa duk ta ji su da kunnen. Mami ce ta yi saurin taro ta tana kiran sunanta. A kuma daidai lokacin Abbas ya ce, "Na yafe ma, na yafe ma baba," yana kiran sunan Allah ya cika. Yara da manya da ke gurin kowa jikinsa ya mutu. Kukan ma wasu kasawa suka yi domin dai darasin rayuwa kowa ya shige shi. Kuma sun ƙara tabbatar da mugunta ko sharri ɗan aike ne. Kuma tabbas zina ta biya bashin kanta da kanta a idon. Hanifa su ma ta yi suka fita da ita nan take, shi ma aka riƙe shi zuwa guri daban domin wanka kuma a yi masa sutura zuwa gidansa na gaskiya. Ana fita da Hanifa, ƴan uwanta da mijinta duk suka rufe a kanta, aka yayyafa mata ruwa ta dawo hayyacinta. Kuma a lokacin ne Shaida yake cewa, "Kin san baki da cikakkiyar lafiya a wuta, me yasa kika fito kin jin wannan masifar?" Kowa sai ya ɗago yana kallon sa, banda Shirem da Ahmad da suka san me yake nufi. Yayi da ce tace, "Ba ta jin daɗi ne ko me?" Shirem ya ce, "Mm mm, shirman yaron nan ne," yana daka wa Shahid harara. Hararar shi ma ya banka wa Shahid ya ce, "Yaya, wallahi she is pregnant, cewa ta a ɓoye muku wai ka gano da kanku." Duk da mami na cikin firgici sai da ta murmusa ta yi godiya ga Allah. Haka ma momi da Abba da suke tsaye a baya suna jiran ganin farfadowar. Ahmad da yake gefe tare da Dr. Aminu su ma murmushin suka yi. Da taimakon mamin Ahmad da su Shahid suka kai ta gidan su Ahmad ɗin nan, kuma aka yi ma Abbas sutura aka kai shi, 'yan uwansa na kuka da 'yan iyayensa. Ita matar Baffan Jigawa, Baffa ya sa an kawo ta domin ta ji duk abin da ya faru, ita ma ta yi kuka da baƙin ciki, ƙarshe ta yi ta nemi gafara Abdulhamid cike da kunya. Haka rayuwar ahalin ta shiga cikin kwanaki 3 duk wasu ba sa cikin hayyacinsu. Bisa shawarar Baffa Ali da yake fama da rashin lafiya, ya ce shi dai in so samu ne a haɗa taron nan da za a yi wannan satin kafin mutanen da suka zo gaisuwa su tafi. Dan ya fara sarewa da wannan rayuwar, kuma yana so a ja hankali sosai akan mahimmancin alaƙa da girman zumunci da kuma fahimtar rayuwa, ko a ce matakan nasarar zuwa lahira lafiya. Dole aka bi shawararsa domin jikin kowa ya sanyi. Bashir an komar da su asibiti don duk sun rikice. Hanifa kuwa da 'yan uwanta farin ciki da alhinin abin da ya faru suke ta tattaunawa don kullum da su ake ta haka Faruk da ya ji zancen taron da za a yi nan kusa ya ɗauki nauyin kama hall mai girman gaske.
Kuma
Su kuma matan suka ɗauki nauyin girkin, sauran mazan su yayi Haidar kuma suka ce za su yi lemo da duk wani abin da sha da za a buƙata a gurin. Hakan ba ƙaramin ƙara musu girma da mutunci yayi a idon kowa ba, da kuma tabbatar da cewa su Allah ya ɗaga su fiye da tunaninsu. Arziki kuma babu wani ko jika a family ɗin da zai nuna musu. Soyayya da ƙauna da aka fara nuna musu tun bayan jin asalin zance sai ta kowa na ƙara ganin girman. Bikin taron ya kama ranar 7 Husna, kuma ranar 7 ɗin Dr. Muktar, ana gobe 7 Abbas. Sai aka yi shawara akan a haɗe sai a yi musu addu'a gaba ɗaya a ranar. Ahmad tun bayan jin asalin abin da ya faru da Abban Hanifa, wata ƙaunarta ta sake ninkuwa a zuciyarsa. Haka kulawar da yake bata yanzu ta wuce tunanin alƙalaminmu da sababbin masu fara soyayya a yanzu. Ana gobe za a yi taron, Hanifa ta takura ya bar ta tafi gida don su yi aikin tare. Da ya hana, daga baya kuma sai ya ga dacewar zuwanta daman saboda yanayin jikinta ne, amma ya san ba za a bari ta yi aikin da zai taɓa lafiyar. Hanifa zaune cikin 'yan uwanta suna aiki suna hira akan abubuwan da suka faru da kuma ɗan ƙaramin taron da suka yi a gidan Alhaji Tahir sakamakon labari mai daɗi da ya same su akan bayyanar gaskiyar sharrin da aka yi wa Momi da abokan arziki duk sun zo masa barka da arziki.
'Yan uwan
Gefe guda kuma suna tara da abincin a cikin kula don har sun gama. Wanka kowa kawai zai yi su tafi don taron ƙarfe 2 na rana ne. Ɓangaren gidan su Baffa kowa na ta shiri, wanda ba sa nan ma duk sun iso ƙwansu da kwarkwatar su. Ƙarfe 2:30 kowa ya hallara a katafaren hall na Farhan Event Center. Guri ya cika, 'yan uwa na ta ganin 'yan uwa da yi wa juna ta'aziyar rashin da aka yi. Yawan mutanen da ke gurin ya sa surutu cika ko'ina. Da ƙyar aka samu masu kula da harkokin shige da fice da aka wakilta a gurin suka sa gurin yayi shiru. Gurin manya daban irin su Baffa da su Baffa Hamza da sauran 'yan uwansa.
Gurin manya mata daban, gurin maza ma daban da sauran mutane, komai daki-daki gwanin ban sha'awa. Yaya Hussaini ɗan gidan Baffa Abdullahi wanda suke kira da Yaya, kuma babban jikan gidan Baffa. Sai Yaya Kamal ɗan gidan Baffa Aminu. Sai Yaya Abdullahi babban jikan Baffa Ali da Yaya Suleiman babban jikan Hamza, sai Yaya Abdulkadir babban jikan Hindatu da Yaya Bilal jikan Baffan Jigawa. Su ne suka fara gabatarwa a gurin da bayani kan abubuwan da ya tara su kamar yadda suka tsara. Yaya Hussaini ya fara da cewa, "Assalamu alaikum warahmatullah." Aka amsa masa cikin nutsuwa. Yace, kamar yadda kowa kusan kun sani ni dai, amma zan sake gabatar muku da kaina yanzu. Sunana Hussaini Abdullahi Ibrahim, jika gurin Baffa Ibrahim, Baffan Kano, kamar yadda kowa ya san shi, gashi a zaune. A tare da ni akwai yayyena da ƙannena irin su Yaya Abdullahi, Yaya Abdulkadir, ƙanne kuma ga su Kamal da sauransu. A madadinsu ina ƙara mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Nan ma aka ƙara amsawa. Mun taru a gurin nan ne domin tattaunawa akan abubuwa masu muhimmanci a cikin wannan rayuwa tamu. Kuma insha Allah za mu tattauna abubuwa uku zuwa biyar mafiya muhimmanci a cikin wannan guri mai albarka. Duba da yanayi na lokaci, za mu fara da zumunci, wanda insha Allah babban yaya ɗan uwa Saifullahi zai fara da shi. Karɓar abin magana yaya Saifullahi ya fara bayani kamar haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa masu albarka. Shi ma suka amsa, ya ci gaba da cewa zumunci dai kowa ya san ma'anar kalmar, don haka zan ja maganar kai tsaye saboda yanayi na lokaci. Zumunci abu ne da ya kamata duk musulmi na ƙwarai ya riƙe shi sosai, domin Ubangiji ya yi magana a kansa. Zumunci a wannan rayuwa ba ma sai ɗan uwa ba, duk wanda Allah ya haɗa ka da shi, shi ma ɗan uwa ne ko da ba jininka ba ne. Amma yanzu zumunci ya yi ƙaranci a cikin wannan al'ummar tamu. Son kai da son zuciya yayi yawa, kowa nasa ne nasa. Uwa ɗaya uba ɗaya sai kaga ana samun matsala. To gaskiya ya kamata mu gyara domin samun ladan zumunci a gurin Allah. Kuma duk mai zumunci Allah yana ƙara masa tsawon kwana. Mu riƙe wannan zumunci, ba abu ne na wasa ba. A gurguje zan iya cewa wannan taro mun yi shi ne akan zumunci da kuma matsaloli da muke ganin kamar har da shi a zumuncin ne, har da rashin zumuncin ne ke kawo wasu abubuwan kamar rarrabuwar kan dangi. In dangi suka rabu, babu wani tsayayye da zai iya faɗa a ji, to ahali sun lalace. Matsala ta samu gurin zama. Sannan rashin nuna wa yaro mahimmancin ɗan uwa shine yake sawa ya ji a ransa wane ɗan wane bai min ba, ni na tsane shi. Kun ga ita ma matsala ce. In yaro ya taso da haka sai kaga zumuncin su baya ƙarfi. Ni dai shawara ta ga iyaye da ƙanne a ƙarshe, a riƙe zumunci. Sannan tun yaro na ƙarami ake nuna masa nasa. Ta haka sai ya gane kowa a hankali. Kuma in dai ka nuna wa yaro mutum ko wane ne yana da daraja, yaranka za su taso da girmama kowa ko da bare ne ba jininsa ba. Don Allah a yi haƙuri a riƙe zumunci. Na gode, wassalamu alaikum. Ya Hussein ya karɓa yana cewa mun gode sosai babban yaya, Allah ka ba mu ikon riƙe zumunci. Yanzu kuma za mu tafi maudu'i na gaba, shine gabatarwa. Za mu kira kowane ahali mutum ɗaya yi bayani a taƙaice da ɓarinsa. Za mu fara da Yaya Nazifi. Ɗa a gurin Alhaji Ibrahim, domin kakansa shine babba kafin kakanninmu. Ya fito ya yi magana a taƙaice. Aka dinga kiran kowa yana magana daga dangin gidan wa kake ka wakilta, har aka zo kan Sanifa. Yaya Hussein ya ce mutum ɗaya daga gidan Baffa Abdulhamid ya fito. A daidai nan kuma aka shigo da su Baffa Bashir da Baffa Umar daga asibiti don su ma a yi da su kamar yadda Baffa Hamza ya buƙata. Ya Haidar ne ya kalli Hidaya ya ce, ni zan je ko ke? Ta yi murmushi, ka je mana, ai na bar maka girman awannin da na yi. Ya yi murmushi ya kashe wayar da ya kira yana miƙewa, don shi yana ɓangaren maza, ita kuma tana ɓangaren mata. Ya Haidar ne tsaye wajen masu magana yana kallon kowa, ya yi wa mutane sallama ya fara gabatar da kansa. Sunana Dr. Aliyu Haidar Abdulhamid, jika gurin Baffa Ibrahim na Kano, kamar yadda ya ji sauran sun faɗa. 15 mahaifinmu ya haifa, kasancewar mu akwai 'yan bibbiyu a cikin mu, shi yasa Allah ya yi mu da tarin yawa. Wannan kenan a taƙaice. Ya kama hanya zai tafi, Baffa Hamza ya taso yake cewa, tsaya bawan Allah. Ya dubi sai Kamal ya ce, a matsayin iyalan Abdulhamid da ba a san su ba, wayanda suka kasance baƙi a gurin nan. Abdullahi ne ya ce, Baffa, ai kamata yayi a ce Abdulhamid ne ya yi mana bayanin rayuwarsa bayan nisa da yi da mu na tsawon lokaci. Shiru wurin yayi ana jiran Abdulhamid ya taso ya yi bayani, amma aka da aka ƙara magana ya taso jikinsa duk ba ƙwari, alamu an tuna masa abu mai ciwo a ya iso ya ce, ai a ganina babu wani abu da zan faɗa tunda komai ya wuce. Baffa Hamza ya ce, za mu so mu ji rayuwarka da yadda aka yi kai aure, ko na ce aka baka aure ba dangin uba ba dangin uwa. Abban Hanifa ya gyaran murya ransa ba daɗi ya ce, lokacin da na bar gida na sha wahala sosai a rayuwata, dan na kwana a hotel hotels kafin kuɗi na su ƙare. Na je gurare da dama don samun aiki da gurin kwana, amma ban samu ba. Don kowa baya son hulɗa da ni, a cewar su yanzu mutum abin tsoro ne.
Na kwana a titi, na kwana a cikin almajirai, su ma ɗin da ƙyar suke yarda na kwana a cikinsu. Wahala na sha ta sosai har na kai wata 5 a cikin wannan yanayi. Bayan bari na daga gida, wata rana ina zaune, malamin almajiran da nake kwana a gurinsa ya kwatanta min wani malami da yake taimakon baƙi, kuma zai bani gurin kwana har na samu ilimi a na amince don so nake na samu mafita ta ƙunci da nake ciki, ko zan samu sassauci.
Musu ba,
Haka aka kwatanta min gurin Malam Tahir Mai Allo da ke cikin tsakiyar birnin Kano, cikin unguwar Yakasai. Mutumin kirki ne fiye da yadda aka kwatanta min ma. Haka bawan Allah nan ya karɓe ni ba ma a matsayin baƙo ba, a matsayin ɗansa, ba tare da ya san ni waye ba. Dan tun da na je na damar da za a ji tarihi na ko daga ina na zo. Gani nake iyayenka ma sun guje ka, ta yaya bare zai riƙe ka in ya ji abin da ake tuhumar ka da shi? Kuma tun da iyayena suka yarda na aikata, kowa ma yarda zai yi. Ya share hawaye mai zafi, kowa na gurin su ma sai ƙwalla. Ya ci gaba da cewa gidan malam rayuwa ce ta ilimin addini da na boko, kuma iyakacin ƙoƙari yana tarbiyyantar da yaransa.
Shi yasa ban samu matsala da shi ba. Kuma akwai sa'a na wanda malami ya haɗa mu, muka zama kamar ƴan uwa. Matansa biyu, uwar gidan ita ce mahaifiyar Muktar, kuma ita ce ta zama uwa a gare ni ta biyu. Haka Abban Hanifa ya ta bashi su labarin sa tun daga farko har zuwa ƙarshe, tare da labarin yaransa. Cewa haka rayuwata ta ci gaba da tafiya har muka zo muka tara iyali. Abinda ban tunanin yarana za su fuskanta ba na rashin dangi na shine ya faru. Dan ni a tunanina na ga ga mahaifinsu, ai babu buƙatar wasu kuma, amma kuma abin kamar wasa shine ya zama dafi a rayuwar yarana, musamman da Allah ya azurta ni da yara mata, maza da mata.
A nan na ga ƙuncin rayuwa asalinsa. Yarana kaf ɗinsu ba su yi aure ta daɗi ba, in na cire Hanifa tunda ita ɗan uwanta ta aura. Allah ne ma ya ƙaddara zan aurar da su ma a hakan. Ya ja numfashi yana zubar da hawaye mai ciwo, kowa na gurin sai ƙwalla. Haka ya ci gaba da ba su labarin irin yadda yaransa da shi kansa suka fuskanci tozarci a rayuwa kala-kala, har da fasa aurarrakin yaran nasa da aka sha yi a baya.
Amma gashi komai ya wuce a dai rayuwar duniya, babu abin da ya rasa, komai ya dawo daidai bayan tarin haƙurin da ya jurewa.
Ya Bilal ya kalle shi cikin rauni ya ce, insha Allah rayuwa mai daɗi kun shige ta har abada, kuma ribar haƙuri yanzu kuka fara ganin ta. Murmushi domin babu abin cewa. Baffa Hamza da shi ma jikinsa ya sanyi ya ce, Abdulhamid, ku yi haƙuri da irin abin da muka yi ma. Haƙiƙa mu ma masu laifi ne a gare ka. Mun hau dokin zato mun yanke ma hukunci na ba gaira ba dalili. Kowa ya tozarta ka a cikin ahalinka, don Allah ka yafe mana. Ya dago ya ce, na yafe muku Baffa, daman ku ai ba za ku taɓa min laifi na kalle shi a matsayin laifi ba. Nan suka dinga shi mai albarka, sannan suka buƙaci ko ba yau ba suna son su ga Malam Tahir Mai Allo da Dr. Muktar. Ya ce insha Allah zai kawo su gare su. Sannan aka buƙaci bayanin yaransa, inda Haidar ya karɓi zancen dan shi jikinsa har rawa yake saboda tuna baya da yayi. Haidar ne ya ce, ni dai ni ne Ali Yusuf wato Haidar, kuma ni likita ne, ina zaune a da iyalaina a Abuja. Sai wari na Hidaya, sunanta Fatima, lauya ce, tana aure a Kaduna. Da ni da ita yan biyu ne. Kowa sai ya fara dan Allah ta tana murmushi, kallon su ɗaya zai nuna maka kamalar su da zaunuwan naira a jikin su.
Ta taso kuwa
Ita ma dai ta yi musu sallama ta
Sai ya ce, daga mu kuma sai Khalil,
shi a nan yake tare da iyalinsa shi ma, amma shi ɗan kasuwa ne. Khalil ya taso ya musu sallama ya koma. Sannan kuma ya kuma cewa sai yan biyu su ne na uku, Halima da Aminatu. Halima tana nan malamar makaranta ce tare da mijinta, ita kuma Aminatu a Iran take tare da mijinta, kuma ita 'yar kasuwa ce. Suka taso suna murmushi suka yi musu sallama. Sannan kuma wasu 'yan biyun, Nabil da Nabila. Nabila tana aure a nan ita da mijinta, amma yanzu sun koma Abuja ita ma. Jarida ce da ita da Nabil ɗin, sai dai shi bai yi aure ba. Suna tasowa kowa ya gansu sai ya shaida su, domin dukkan su a kafafen yaɗa labaran talabijin suke aiki. Kowa ya cika da mamaki da ganin ƙudurar Ubangiji. Daga su kuma sai Abubakar Sadiq wanda muke cewa Aki, shi kuma injiniya ne, shi ma bai da aure har yanzu, tallafin Abba suke ci shi da Nabil. Kai dariya shi ma ya fito aka gaisa. Sai ya ce sai kuma Aisha, ita kuma likita ce, ko in ce likitar haƙori ce, tana aure yanzu a Adamawa take da mijinta. Fito ta yi musu sallama. Sai kuma Faruk, shi ma nurse ne, amma yanzu yana aiki a EFC ne, yaro ne shi ma bai isa aure ba. Yana faɗa yana kallon Faruk da ya taso yana dariya shi ma. Ya yi musu sallama ya koma. Sannan kuma Yasmin, sunanta Maryam, ita ma lauya ce, tana aure a nan Kano. Taso ita ma tana dariya ta yi musu sallama ta koma. Sai kuma Abi, wato mai sunan Abba Abdulhamid kenan, shi ma ɗan kasuwa ne. Abi ya taso suka gaisa ya koma. Sai kuma 'yan biyu, Tahir da Muktar, Shahid da Shiram kenan, su yanzu suke karatun su ma, suka fito suka gaisa da kowa suka koma. Sai ce sai kuma 'yar autar mu, ita dai ai kun santa ko? Ba sai ta fito ba. Yaya Nabil ya ce ai wasu basu santa ba, ta fito ɗin kawai. Ya ce to anti fito.
Sunanta Nana Khadija, muna kiranta da Hanifa saboda sunan masu daraja ta ci, wato ƙanwar Abba, kuma sunan Inna da Gwaggo, kuma sunan tamu
Ɗauki ihu lokacin da Hanifa ta fito ta yi musu sallama, kuma Yaya Kamal ya sake gabatar da ita a matsayin matar Ahmad. Haka guri ya ruɗe da al'ajabi akan abubuwan da suka faru da Baffa Abdulhamid da kuma nasarar da ya samu a rayuwarsa, ga kuma 'ya'yansa kamar wasu taurari, wanda idanuwa suka ga irin arzikin da Ubangiji ya azurta shi da shi ta kowane fanni, kama daga arzikin kuɗi, yara, ilimi da sauransu. Daga nan kuma aka ƙara jan hankali akan illar zina da kuma illar haƙƙin sharri ga ɗan uwa musulmi da kuma illar rashin bincike mai zurfi akan abin da suka cancanci bincike. Abin da ya sa muka kawo wannan maudu'in shine mun ga sakamakon da zina ta bayar a cikin wannan dangin namu. Haka zalika mun ga illar shiga haƙƙin mutum ɗan
musulmi, sannan mun ga rashin bincike mai ƙarfi abin da ya jawo mana. Kuma uwa uba ƙazamar soyayya ita ce ta haddasa komai yanzu. Saboda haka za mu ba wa Baffa Idris Aliyu Hussein ya yi mana jan hankali akan haka. Abin magana Baffa Idris ya karɓa yana gyara murya ya ce, idan har aka ambaci zina, kowa ya san masifa ce mai ƙarfi, domin Ubangiji cewa ya kada ma mu kusance ta. Kuma yana cikin abin da yake kawo wannan masifar rashin tsoron Allah ne. Kuma ita zina bashi ce, in dai kai da uwar wani za a yi da taka, ko da ƴar wani kai ma za a yi da taka. Masifa ce wacce ta shallake tunanin mai tunani, don haka mu guje ta, mu nisanci inda za mu iya faɗawa cikin ta. Allah ya ba mu ikon guje mata. Allah kuma ya kare mu da ƙaddarar faɗawa cikin ta. Amin. Haka ya musu nasiha mai ratsa jiki akan batun zina, sannan kuma ya dawo kan batun haƙƙin mutum. A wannan duniyar kowa kansa yake so, shi yasa son kai da rashin shayin cutar da wani ɗan uwanka ƙiri-ƙiri baya wahala. To wallahi bari ku ji, duk laifin da bawa zai yi wa Allah, Allah na iya yafe masa matuƙar tsakaninsa ne da shi, amma muddin haƙƙin wani ne, to sai wanda aka yi wa ka ɗauki haƙƙin nasa ne ya yafe ma. Nan ma haka ya dinga faɗan maganganu masu tada hankali, jikin kowa ya sanyi. Kuma a taƙaice za mu iya cewa duk abin da ya janyo wannan abun ba wani abu ba ne ba illa soyayya mara amfani. Ita ta janyo komai da ya faru. Da haka muna bawa Abdulhamid haƙuri a karo na biyu. Sannan na ina jan hankalinmu baki ɗaya mu yi soyayya don Allah, kar mu dogara ga son zuciyarmu. Ƙazafi ko sharri mu guje shi, domin 'yan aike ne, duk inda suka je za su dawo gun da wanda ya aike su. Haka dai aka dinga jawabi masu ratsa jiki, da ƙarshe aka tashi bayan kowa ya ƙara neman yafiyar ɗan uwansa. Na'ima da ƙyar aka lallaɓa ta ta koma gidan mijinta bayan tarin nasihohin da aka mata mai ratsa jiki da kuma nuna mata illar rabuwar ko dan yaran su. Bayan kwanaki Abban Hanifa ya kawo su malam suka gaisa da su Baffa. Su Baffa suka yi musu godiya har da ƙwallar su. Suna haka sai ga barista Lamir da ɗansa Faisal, sai kuma wasu mutane su biyu suka yi wa Baffa gaisuwa tare da gyara zama alamar akwai magana a
Dr. Muktar da ya ɗago ya kalli wanda suka shigo ya ce Faisal, shi ma Faisal ɗin ya ɗago yana amsawa, suka ƙara gaisawa. Dan Lamir ya ce kwanaki a wajen taron da kuka yi Faisal yake bani labarin
kan cewa kuma jininsu ne da duk abin da ya faru, wanda na ƙara sarewa da lamarin Ubangiji. Baffan Jigawa ne ya ce wannan ba Hamis ba ne? Ɗaya babban mutumin ya ce ni ne, wanda suka shigo tare da Lamir. Ya ce akwai wani abin ne da kuke son faɗa mana ne? Dr. Muktar ya ce
wannan ba Bashir ba ne? Cikin jin kunya wanda aka kira ya ɗago ya ce ni ne. Dan suka fara bawa Baffan Hanifa haƙuri akan abin da suka yi musu a baya. Bashir shine ya so Aisha a baya, suka zo suka yi rashin mutunci dangin sa saboda an ce ba su da dangi.
Yanzu ga Aisha ta fi ƙarfin su, Allah ya ɗaga darajarta da mijinta, wanda a yanzu mijinta ya koma Adamawa, ya yi kuɗi sosai, Allah ya rufa masa asiri fiye da
Haka dai suka ba su haƙuri, komai wuce da nadamar abin da suka aikata. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsawon watanni cikin farin ciki da ƙara soyayyar juna a tsakaninsu. An yi auren Aki har ma da Nabil da ya auri wata jikar Baffan Jigawa Nafisa. Aka haɗa biki ɗaya kusan wata 4 ma da
Kuma wannan lokacin ne suka yi rashin Baffa Aliyu. Allah ya karɓi abinsa, aka ɗunguma zuwa Adamawa. Bayan dawowarsu daga Adamawa, iyayen Bashir da suka zo Yasmin suka zo suma suka ba su haƙuri tare da sake ƙulla alaƙar zumunci. Bayan watanni Hanifa ce zaune da mijinta da yake ƙara tsantsar soyayyarta. Yana mammatsa mata ƙafa da ta kumbure don cikin ƙato ne tubarkalla. Tana ta masa rigimar za ta je gurin Jidda da ta gaida ta dan bata ji daɗi ba. Shi kuma ya ce ba za ta ba a haifa masa bebi a titi ba. Cikin Hanifa ya shiga wata ta 9 har kusan ya gota, lamarin da yasa duk hankalin su ya tashi, amma cikin ikon Allah wata ranar Laraba ta waye gari da naƙuda, kuma bata yi tsayin naƙuda ba, ta haifi ‘yarta mace ƙatuwa mai kama da babanta. Farinta kawai ta yo. Zo ka ga murna gurin mijinta da ƴan uwanta da mami. Da yake Allah ya taƙaita mata wahala, bata jigata ba, don haihuwar sai ta fi rainon cikin sauƙi a gurin. Haka aka sallamo ta ta dawo gida da jaririyarta mai kyau gwanin sha'awa. Mami ce ta ce Hanifa gidanta za ta tafi ta yi wanka. Kamar yayi hauka shi bai yarda ba. Amma mami ta ce in aka bar ta a gidanka me zaka mata haihuwar fari? Dole ya haƙura, mami ta taho da ita gurinta.
Mama Hanifa ta ji daɗi sosai, ta wa Mami godiya. Mami ta ce, "Hanifa fa ‘'yata ce, ko ba Ahmad ne mijinta ba, ni mai riƙe ta
Mami ta ce, "Haka ne kam." Hanifa ta ga soyayya ta kowane ɓangare, domin kowa son kyautata musu yake, don sai da ta cika ɗaki guda da kayan barka. Fahad ma akwati guda ya haɗa, wai tun yanzu ya fara toshi a bashi.
Haka alkhairai masu yawa suka dinga shigo musu ta ko'ina. Ranar suna yarinya ta ci sunan matar Daddy Muktar Mama, wato Hanan. Suna
kiranta da Hamna. Tsabar farin ciki, babban gida Dr. Muktar a cikin GRA ya mallaka wa yarinyar. Mama ko komai ta rakito ta bata. Abban Hanifa da kansa ya zo yi wa Ahmad godiya tare da sake wa Hanifa falleliyar mota.
Rayuwa mai daɗi ahalin suka shiga, farin ciki ya samu muhallin zama, arziki ya kuma cin uban nada. Bayan wasu shekaru Hanifa ce zaune da yaran ta huɗu. Hamna ta zama 'yar mata, yanzu tana da shekara 12. Ga ƙannenta Al'amin mai shekara 8 wanda suke kira da Daddy, sai Muktar mai shekara 6, sai Amjad ɗan shekara 2 mai sunan kakansa Mahmud. Suna ta shirin bikin Uncle Amir da zai auri Islam ɗin Yaya Haidar, ana ta shan shirin biki. Abbansu ya shigo yana kallon su cikin farin ciki cike da soyayyar iyalan nasa. Ya tattara yaran nasa ya kora su ɗakin su don so yake sha lab da mata. Rayuwa kenan, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Gidan Abban Hanifa samarin nan duk sun yi aure. Fahad ma ya yi aurensa, ya auri Nawwara 'yar gidan Baffa Aminu. Mami ta aurar da Khalifa, Munir da Abdul da Umar, yanzu Amir ne yayi saura, shi ma saura.
Hanifa an zama cikakkiyar likita mai lasisi kuma hamshakiya, sai dai ya ƙi barin ta yin aiki, amma aikin kwana. In za ta je ta dawo su zo ta kwana a gefensa shikenan, soyayya ma mai daɗi mai tsafta. Mami da Momi sun zama dattijan arziki, ko ina ka je kaga jikoki masu albarka. Haka dai rayuwa ta ci gaba a cikin wannan ahali. Hanifa da mijinta soyayya zalla ake buga ta a tsakaninsu. Hajiya Widad da Shahida an ce za a zo a ɗauki darasi gurin Mrs. Ahmad Mahmud.
Alhamdulillah, alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Asalinmu, wanda marubuciya Ruqayya Yusuf Ibrahim ta rubuta shi. Fatan an ilmantu, an faɗaku, an nishaɗantu. Sai mun haɗu a cikin littafi na gaba. Mun gode sosai da jimirin sauraron mu. A ci gaba da yi mana subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.